Wannan shine darasi na 28 a cikin littafinmu na Reading Comprehension for Kids, inda yara ƙanana suke koyon karatu cikin sauƙi. Darasinmu na yau shine The Mouse on the Twig. The Mouse on the Twig. A wannan darasin ana so mu mayar da hankali akan kalmomi masu O da U, kamar hour, kamar kuma mouse. Kamar yadda ga darasin nan muna gani, sunan darasin shine The Mouse on the Twig. Kamar yadda muka saba, zan karanta, bayan na karanta kuna sauraro na, sai in karanta kuna bina, bayan na karanta kun bi ni, sai kuma in zo in fassara a taƙaice. Bayan na fassara, sai mu amsa waɗannan tambayoyi kamar yadda kuke gani. Zan fara karantawa, sai ku saurara. The Mouse on the Twig. We have a tree in our back garden. Every time I go to the tree, I look up and see a mouse sitting on a twig. I don't know why the mouse stays there. Maybe she is afraid of Fluffy, my cat. It is lucky for the mouse that Fluffy doesn't know she is in the tree. Fluffy can climb trees very well, but I don't think the mouse knows that. Na gama karantawa, zan sake karantawa. The Mouse on the Twig. We have a tree in our back garden. Every time I go to the tree, I look up and see a mouse sitting on a twig. I don't know why the mouse stays there. Maybe she is afraid of Fluffy, my cat. It is lucky for the mouse that Fluffy doesn't know she is in the tree. Fluffy can climb trees very well, but I don't think the mouse knows that. Wannan na gama karantawa, saura kuma in karanta kuna bi na, sai mu zo mu fassara. Za mu fara karantawa, in na karanta sai kuma ku bi ni. The Mouse on the Twig. The Mouse on the Twig. We have a tree. We have a tree in our back garden. In our back garden. Every time I go to the tree, every time I go to the tree, I look up. I look up and see a mouse. And see a mouse sitting on a twig. Sitting on a twig. I don't know. I don't know why the mouse stays there. Why the mouse stays there. Maybe she is afraid of Fluffy. Maybe she is afraid of Fluffy, my cat. My cat. It is lucky for the mouse. It is lucky for the mouse that Fluffy doesn't know. That Fluffy doesn't know she is in the tree. She is in the tree.
Fluffy can climb trees. Fluffy can climb trees very well. Very well. But I don't think. But I don't think the mouse knows that. The mouse knows that. So wannan mun gama karantawa, saura kuma in yi mana fassara a taƙaice. Bayan na fassara mana a taƙaice kuma, sai mu zo mu amsa waɗannan tambayoyin kamar yadda muke ganin su kamar haka. Kada mu manta, na faɗa mana wannan shine darasi na 28. Wannan shine darasi na 28. So the mouse on the twig. Ɓera akan itace, itace na bishiya kenan. Ɓera akan itace, itace na bishiya kenan yake nufi, shine twig. We have a tree in our back garden. Muna da bishiya a bayan gidanmu. Back garden shine bayan gida, wato filin da yake bayan gida. Filin da yake bayan gida. Turawan Ingila suna kiran shi da back garden. Turawan America kuma suna kiran shi da backyard. Backyard Turawan America suke kiran shi, amma Turawan Ingila suna kiran shi da back garden. So we have a tree in our back garden. Muna da bishiya a filin bayan gidanmu, waje mai sanyi kenan. Every time I go to the tree, duk lokacin da na je wajen wannan bishiyar, I look up, sai in kalli sama, and see a mouse sitting on a twig, sai in ga wani ɓera yana zaune a kan wani itace daga cikin itatuwan bishiyan. I don't know, ni ban sani ba, why the mouse stays there. Ban san me yasa, ban san dalilin da yasa wannan ɓeran yake zaune a kan wannan itacen bishiyan ba. Wanda koyaushe in na je sai in gan shi. Maybe she is afraid of Fluffy. Wataƙila ita wannan ɓeran, mace ce kenan, ita wannan ɓeran tana tsoron Fluffy, my cat, wato kuliyata. Ita yarinyar nan tana da wata kuliya mai suna Fluffy. To ta ce wataƙila ina tunanin dalilin da ya sa wannan ɓeran yake zaune koyaushe akan wannan itacen shine yana tsoron kuliyata mai suna Fluffy. It is lucky for the mouse. Sa'a ce, wato nasara ce ga wannan ɓera ɗin da take zaune akan wannan itacen, that Fluffy doesn't know she is in the tree. Kuliyata Fluffy bata san tana zaune akan wannan bishiyar ba. Wato ɓeran nan ta ci sa'a da bata san ita kuliyarta tana zaune akan wannan bishiyar ba. Wato ɓeran nan ta ci sa'a da kuliyarta bata san cewa wannan ɓeran yana zaune, ko kuma bata san cewa akwai ɓera akan wannan bishiyar ba. Fluffy can climb trees very well. Fluffy tana iya hawa bishiya mai kyau, wato da wuri take iya hawa bishiya. But I don't think, amma bana tunanin, the mouse knows that. Ita ɓeran ta san haka, wato bana tunanin cewa ita wannan ɓera ta san cewa Fluffy na kuliyata za ta iya hawa wannan bishiyar da wuri. Mun gama karatu, saura tambayoyi.
Amma kafin nan, ga masu buƙatar siyan layi na Smile, wato siyar number ko siyar recharge card na Smile ko siyar data ta Smile, sai ku tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka: +234 81 79 88 1260, kamar yadda ga ta nan lambar a rubuce za ku ganta.
Questions, tambayoyi. The tree is in dash garden. Ita wannan bishiyar tana ina? Tana ina? So sai ce me? We have a tree in our back garden. To back ɗin nan za mu ɗauko mu saka a nan. B A C K. The tree is in the back garden. Bishiyar tana filin bayan gidanmu. The mouse sits on a dash. Ɓeran yana zaune a kan me? A kan me wannan ɓeran yake zaune? Sai ya ce me? A mouse Sitting on a twig. Sai mu ɗauko wannan twig ɗin mu saka shi, twig. Sai tambaya na uku, the cat's name is, sunan kuliyar shine me? Sai a rubuta mana a comment box. Sai tambaya ta huɗu, maybe the mouse is dash of Fluffy. Wataƙila wannan ɓeran yana me ɗin Fluffy, yana me ɗinta. Sai ta ce me? Maybe she is afraid of Fluffy, my cat. Sai mu ɗauko afraid ɗin nan mu saka a nan wajen, afraid, afraid kenan, tsoro. Sai tambaya ta biyar, Fluffy doesn't know the dash is in the tree. Fluffy bata sani cewa wannan me ɗin yana kan bishiyar. Sai a rubuta mana amsa ta number 5. Sai tambaya ta shida, Fluffy can dash trees very well. Fluffy can dash trees very well. Sai mu zo ne ce Fluffy can climb trees very well. Sai mu ɗauko wannan kalmar climb ɗin, wato yana nufin hawa kenan. Sai mu rubuta nan climb, climb. Sai tambaya ta bakwai, this story is about a dash who sits on a twig. Wannan labarin yana magana akan me wanda yake zaune akan itace. Ka gani, the mouse on a twig. So yana magana akan ɓera, sai mu rubuta mouse, mouse. This story is about a mouse who sits on a twig. Wannan labarin yana magana akan ɓera wanda yake zaune akan itacen bishiya. Sai tambaya ta takwas, the mouse doesn't know that my dash is a good tree climber. Shi wannan ɓeran bai san cewa abu kaza na wato mai hawa bishiya ce da kyau, wato ta iya hawa bishiya. Me kenan? Sai cat kenan yake nufi a nan. Fluffy can climb trees very well, but I don't think the mouse knows that. Sai mu rubuta cat. Gani? Ya ce the mouse, ɓeran, doesn't know, bai san cewa, that my cat, bai san cewa kuliyata ba, is a good tree climber, ƙwararriya ce wajen hawa bishiya. Wannan shine ƙarshen darasinmu, wannan shine darasi na 28 da muka faɗa, sai ku saurare mu a darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.